Da Maryama, Maryama, ɗawisu Maryama.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farkon Masoyiyata a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 13 mun sai ne inda Mubina ta kira Almustapha ta waya, shi ma yana cikin tunani, sai dai shi suna tare da matarsa, bai ɗauka ba. Matarsa ta ba shi shawara cewa su je su gaishe da kawai, cewa za su je wani wuri. Yayin da Mubina ta gaji da kiran Salim, sai wani ma'aikaci ya ga numbar matarsa ne, sai ya kira ta lokacin tana cikin tunani, sai wayar ta yi ringin cikin ƙaramin lokaci. Ta ɗauki wayar ta yi shiru. "Salamu alaikum," ma'aikacin ya yi sallama. Ta ji muryan wani daban, hankalinta ya ƙara tashiwa. "Wa min alaikum salam," ta amsa da sauri. "Hajiya, ranka daɗe yana bacci domin ya yi aiki sosai." Ta ce, "Na gode."
Ɗawisu Maryama, Maryama, adanki ya wuce nasu. Maryama, taka kamar ɗawisu. Maryama, kin yi daban cikin mata kin.
Hankalin Mubina bai kwanta ba, ta sake kira ba a ɗauka ba. Yayin da Sanusi da Al'amin suka isa kauye, suka je gida ba kowa a gidan su Sa'adat, sai suka je gidan limamin kauyen. "Assalamu alaikum," suka yi sallama. "Wa min alaikum salam," limamin ya amsa, ya hango su. "Sannunku da zuwa manyan baki." "Yauwa," suka amsa, suka karasa cikin gida suka samu wurin zama. Iyalan limamin ta kawo musu ruwa suka sha. Sanusi ya ce, "Malam, ya aiki, ya kwana biyu?" "Lafiya lau, da fatan dai kana lafiya. Sa'adat da Salim sun zo na ba su filin a hannunsu, sannan Sa'adat ta sayar da filin." Sanusi ya ce, "Hakan ma ya yi kyau. Amma ina suke da zama yanzu?" Limamin ya ce sun bar nan garin da zama sun koma Gombe tare da iyayenta. Tana kasuwanci a can. Kwanan nan ma mahaifin nata ya rasu. Sanusi ya ce, "Mun ji labarin rasuwan shine na ce bari in zo in gaishe ta. Yanzu haka za mu je Gombe sai mu kira mu ji inda take." Limamin ya ce, "Ya yi kyau."
Yi fice Maryam, ko a fagen kwalliya na san babu yake. Maryam, duk mai sunan Maryam zaka ga tayi daban. Maryam, wasa da dariya Maryam take da bata da raini.
"Wannan fa?" Ya ce kanin abokin Salim ne. Ya yi kyau. Limamin ya raka su sannan ya koma gida. Suna cikin tafiya sai Buba ya hango wani kamar Sanusi a mota. Ya fara bin motar a hankali har suka saya. Ya ga Sanusi ya fito. "Aboki?" Ya kira shi, Sanusi bai amsa ba. "Ana yi maka magana," Al'amin ya ce masa. "Ƙyale shi, ba mutumin arziki ba ne." Suka kammala abin da za su yi har suka shiga mota suka tafi. Buba kallon su yake yi. Ya zauna yana cewa a zuciyar shi, "Shin yanzu ni ne zan yi wa Sanusi magana haka ya min shiru?" Sai ya tashi ya kama gabansa. Mutanen wurin suna masa kallon mahaukaci, abin ya dame shi. Buba ya rasa mai zai yi, sai hawaye na zuba daga idanuwansa. Yayin da Salim ya isa cikin gida, ya shiga ɗaki bai yi sallama ba. "Kana da hankali kuwa ka shiga min gida ba sallama?" Mubina ta ce masa cikin fushi. Bai kula ta ba, sai ya shiga ɗakinsa ya je kwanta, hawaye na zuba daga idanuwansa.
Da bata da raini. Maryama, zinariyar mata. Maryama, sarauniyar mata. Maryama, ganta ta bullo.
Ta shiga ta same shi yana kwance, ba ta yi masa magana ba sai ta fita. Ta ɗauki waya ta kira kawarta a Dubai. "Assalamu alaikum." "Wa min alaikum salam," ta amsa. "Kawa, akwai damuwa fa, mijina baya sake kula ni, baya min magana." Ta ce, "Yaushe ya fara?" "Yau, tun ɗazu ina ta kiran shi a waya baya ɗaukawa, sannan ya zo gida bai kula ni ba, sai ya je ya kwanta kayan shi." "Ki bi sa a hankali, za ki san me yasa yake yin haka, sai ki san matakin da za ki ɗauka." Ta ce, "To shi kenan." Sai ta kashe wayar ta shiga ɗaki ta same shi. "Mijina, shugaban zuciyata, me ke damunka? Ka shigo gida haka? Ka gaya min damuwarka mana." Salim ya kalle ta ya ce, "Kar ki damu, ki bar ni na huta." Mubina ta ƙyale shi ta fita. Yayin da Almustapha ya zauna da matarsa, ta durkusa a gabansa ta ce, "Mijina, ya shugabana, bai kamata Ku zauna ba ku je ku gaishe da ita ba, domin haƙƙi ne a kanku. Ba zan taɓa bari ka bar hanya ba mijina.
Kun ganta ta ɓullo.
Da jin kira na amsa.
Maryama.
Almustapha ya ɗaga ta ya ce, "Kar ki damu, zan samu Salim, zan yi masa magana mu san yadda za a yi." Sai Maryam ta tashi ta sumbace shi, ta kama hannunsa ta ce, "Yanzu za ka taya ni girki ko? Domin so nake in dinga koya maka wasu abubuwa kamar yadda kake ƙoƙarin koya min wasu abubuwa." Almustapha ya yi murmushi ya ce, "Mu shiga." Suka shiga kicin ɗin. Almustapha ya ɗauki tukunya ya hura wuta ya ce, "Sai me?" Ta ce, "Ka sa ruwa a cikin tukunya." Almustapha ya sa ruwa a ciki. "Me kake so mu dafa?" Ta tambaye shi. Ya ce, "White rice." Ta yi dariya ta rungume sa ta ce, "Farkon masoyina, farkon saurayina kuma mijina, kana faranta mini a ko da yaushe." Yayin da Salim ya tashi ya yi wanka, matarsa tana kallonsa bata ce masa komai ba. Ya ce mata, "Ina zuwa." Ya kama hanyar gidansu Almustapha.
Maryama.
Taho kar kai mini nisa.
Maryama.
Zan ba da raina fansa.
Maryama.
Bana so kai mini nisa.
Maryama.
Yana isowa, "Salamu alaikum," ya yi sallama. "Wa min alaikum salam," Almustapha ya amsa. "Sannu da zuwa aboki, yauwa." Salim ya samu zama. Almustapha ya fito daga kicin. "Ya matarka?" ya tambaya. "Lafiyan talau. Ya yau kai kake yin abinci a kicin ne?" "A'a," Maryam ta amsa. Yana taya matarsa ne. Sai ta fito, "Ina yini?" "Lafiya lau," ya amsa. "Ya madam?" Ta ce tana lafiya, ta ce in zo in gaishe ki. To ina amsawa. Maryam ta shiga ta fara yin abinci. "Aboki, menene abun yi yanzu? Ni fa wasikar Sa'adat ya bi zuciyana, duk abin da yake faru da ni ta gaya mini, duk abin da nake fuskanta kuma ta faɗa min duk a wasikan." Almustapha ya ce, "Dole za mu je mu gaishe ta domin bai kamata ba, sannan ma za ka je ga ɗanka." Abin da nake tunani kawai. Yaushe za mu shiga hanya? Ran da muka shirya.
A so ka bani rahusa, garin maso bai nisa. Ina aminta na baka zuciya ta ka riƙe.
So yana
Ina Al'amin? Na bi ta shagonsa baya nan. Sun tafi tare da Sanusi. Salim zai tafi, Maryam ta ce, "Ka jira mu kammala abinci ka ci." "Wai tafiya za ka yi? Don Allah ka samu zama, an kusa a gama abinci za mu ci." Salim ya zauna suka fara hiransu. Abubakar da matansa suna zamansu sai Alhaji Musa ya yi sallama. "Salamu alaikum." "Wa min alaikum salam," suka amsa. Cikin ƙaramin lokaci suka fito. "Ina yini?" Maryam ta durkusa ta gaishe shi. "Lafiya lau, ya kike?" "Lafiya," ta amsa. "Abubakar, na zo na in gaya ma gobe za ka je wurin aiki domin Sanusi baya nan, ai musu rasuwa, ya tafi kauye." Cikin Abubakar ya yi sanyi ya ce, "To." Alhaji ya tafi. Yayin da Alhaji ya je ya zauna sai ya ji ana sallama. "Salamu alaikum." "Wa min alaikum salam." Alhaji Fahad ya shigo tare da ɗansa Sadiq. "Sannu da zuwa." Ya marabce su. "Yauwa," suka amsa sai suka zauna.
So yana buƙatar nazarin faɗin kalamai, kalma guda idan za ka faɗi cikin mahimmai. Maryam ta iya soyayya da ba haɗi.
"Yanzu na zo daga wurin aiki, yaron wurina ai musu rasuwa ya tafi kauye." Alhaji Fahad ya ce, "Wurinsa ma dama muka zo, kwana biyu ba mu sake gan shi ba. To Allah jikan wadda ya rasu." Abubakar ya ji muryan Alhaji Fahad sai suka fito suka gaishe da shi. "Ina yini?" "Lafiya lau, ya amaryanka?" "Ina lafiya," Maryam ta amsa. Bayan da suka kammala gaisuwan suka shiga ɗakinsu suka ci gaba da hiransu. "Ya Mubinat?" Alhaji Musa ya tambaya. "Tana lafiya, kusan kowane rana sai ta kira muka gaisa." "Ya yi kyau." Lokacin da Sanusi da Al'amin suka isa Gombe sai suka kira Sa'adat. Lokacin Sa'adat suna zaune tare da Mubinat da Zulai. Wayar ta yi ringin. "Assalamu alaikum," ta ɗauki wayar. "Wa min alaikum salam," ya amsa. "Sa'adat, muna tasha yanzu haka.
Cikin ƙaramin lokaci Sa'adat ta tura direba ya je ya ɗauke su.
Da ba haɗi, wane ne zai haɗa matsayin zuma da maɗi? Duk mai suna irin na Maryam ba ta da kauɗi. Wanar iya soyayya Maryama ba ta.
Bayan minti 5 sai suka hango motan a saye a gabansu. Direban yana cewa bismillah mu tafi, da yake ya san Al'amin. Suka shiga suka tafi. Sa'adat ta sa a kai su wani ɗaki daban. Aka kawo musu abinci suka ci sannan suka yi wanka. Sa'adat ta zo ta same su. Assalamu alaikum, ta yi sallama. Wa min alaikum salam. Mun da muka zo mu gaishe ki da rashin uba shine kika yi wannan ɗawainiya? Kar ku damu. Ya Abuja lafiya lau, Sanusi ya amsa. Al'amin sannunku da zuwa yauwa. Sai ta tashi ta ce ana jira na, sai an jima za mu zo mu yi hira. Ta fita ta bar su har suka yi bacci. Yayin da Salim da Almustapha suka kammala komai yadda za su shiga hanya su je su gaishe da Sa'adat. Salim ya sami matarsa ya ce gobe zan yi tafiya da abokina, ai mana rasuwa. Ta ce dama shine jiya ka zo gida haka ko magana baka mini? Ba za ka faɗa min abin da ya faru ba?
Maryama ba ta fushi.
Bai sake mata magana ba, abin ya dame Mubinat. Ta biyo shi ɗaki ta saya a gabansa ta ce, haba wai me na yi maka ne? Wani irin wulakanci kake min haka? Ba haka muka saba magana da kai ba. Salim ya ce kar ki damu, ina cikin bakin ciki na yasa, domin abin da ya faru da ni ya dame ni sosai. Ta fita da haushi ta je ta zauna a falo tana tunani me zai masa. Bayan da Sanusi da Almustapha suka tashi daga bacci, Sa'adat ta ɗauki jaririn ta kai musu, suka ci gaba da hiransu. Sanusi ya ce Sa'adat sannu da haƙuri, Allah ya ji kan baba, hakan nan ma Al'amin. Gaskiya ban ji daɗi da baki zo auren yayana ba. Ta ce Al'amin ka manta da wannan magana, ya shagonka da fatan yana tafiya daidai ko? Alhamdulillahi. Sannan Sa'adat ta kai su wurin mahaifiyarta suka gaisa. Sa'adat ta ce mama baki gane Sanusi ba ne? Ta ce ayya yaro ka yi haƙuri, ka san tsufa ya zo mini sosai, bana gane mutane, ba komai mama.
Zinariyar mata Maryama sarauniya.
Sannan ta kai su wurin ma'aikatanta suka gaisa da su. Abin ya ba wa Al'amin mamaki, ba da tambaye Salim ba. Ta ɗauke su ta kai su shagonta ta nuna musu, suka taya ta da farin ciki. Bayan da suka dawo gida, suka zauna suna hiransu. Al'amin kuma yana wasa da jaririn. Washe gari kamar yadda Almustapha da Salim suka shirya, suka yi wa iyalansu sallama suka tafi. Mubinat bata gane me ke tafiya ba. Ta je gidansu Maryam, assalamu alaikum, wa min alaikum salam. Maryam ta amsa, amarya Maryama ‘yar baba, sai walkiya kike yi? Sannu da zuwa, ta gaishe ta yauwa, ta samu zama. Ina zama ne ni kaɗai a gida, shi na ce bari in zo mu yi hira. Maryam ta ce dama ina shirin in kira ki domin zan je gida in gaishe da su baba da kanina, sai in rase ta wurinki.
Maryama sarauniyar mata Maryama ganta ta bullo Maryama.
Mubinat ta ce gashi kuma na riga ki zuwa, na tambayi mai gidanki ai ko tare za ku tafi, sai ya ce min kina gida. Shine na ce bari in zo mu hira. Sai na ce Almustapha ya yi miki abin da Salim ya yi min kenan.
Sarauniyar mata Maryama ganta ta bullo Maryama.
Ka zama idan gani.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 15.
Na Maryama, a sanda so yake
Maryama